Ga hanyar da ake bi, a bi hanyar Allah. Amma ka gyara zuciyar wani ya gane, Allah ya ce wannan nashi ne, nashi ne wannan. Ganar da mutum ko da karatu ne, Allah ne zai sa zuciyarsa ta abin nan ta gane. Amma kai malami islamiyya za ka nuna ma yaro ne ga shi ka ce kaza, ka ce kaza, wannan shine, wannan shine kaza. In Allah mishi dacewa sai gano abin da kake magana akai, kuma sai karanta daidai. Amma in Allah bai mishi ganewa ba, sai kai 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 bai gane ba, sai a bari sai gobe ko a sake dawo a gwada a gani. To ita ganewa tana wajen Allah subhanahu wataala, nunawa yana gurin malami ko yana gurin mai wa'azi. Naka babu amfanin a ta dukan yaro don bai gane ba, ba laifinsa ne rashin ganewan ba. In za ka taimaka masa da addu'a, to wannan yana da kyau, ta fahimta, ta fahami. Yasa za ka ana ba mu yaro addu'o'i. Da iyayenmu can rubutu ake bayarwa, a rubuta allo, a wanke, a ce gashi ka sha, na fahami ne. To yanzu kaga to karantawa ake kawai a ruwa, a ba mu yara a ce su sha. Ko qala ilmu inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa sanuquruka fala tansa da sauransu. In kana karanta ma yaro a ruwa kana bashi yana sha, za ga yana saurin gane karatu. To Allah samu dace. Wa man yudlil falan tajid lahum awliya'a min duni. Wanda kuma ya bata, to lallai kuwa ba za ka samu waɗansu mutane da za su taru su shiryar da shi ba. Haka zai rayu cikin bata, ya mutu cikin bata, ya koma gurin Allah cikin bata. Ba yanda ka iya da shi, kana ji kana gana kan hanyar bata, amma ba za ka iya dawo da shi ba, wanda Allah bai shirya da shi ba. Allah ka shirya da mu. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Allah madaukake su za mu tashe su ran tashin alkiyama suna tafiya akan fiskokinsu, akan fiskoki. Dan adam yana tashi akan kafafu, amma kafurai a wannan ranar akwai wanda za a tashe su akan fiska. Ta yi idan mun zo darasi na gobe mu kawo kan wannan bayani din, mu ji yadda manzo Allah sama yi magana akan waɗanda za a tashe su akan fiska. Wa muna fata Allah maɗaukaki ya samu dace. Za mu koma kan wancan aya da muka bari ta suratul waqi'a. Na barta a baya ne kuma na so mu karanta ta gaba ɗaya domin mu ga yadda Allah maɗaukaki kasafta wato mutane kashi uku a ran tashin alkiyama. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya kasafta mutane kashi uku. Suratul waqi'a tana ɗauke da bayanin kowa da kuma sakamakon kowa. Saboda haka za mu gani daga kan aya ta wanda yake sun yana ɗaukan alkur'ani ya gani daga kan aya ta 8